Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce gaba ɗaya Samir ya zama out of control sakamakon daddaɗan ƙamshin turarenta da kuma nasa da suka gauraya a waje ɗaya. Daɗin daɗawa kuma ga sanyin esin da ke busa su a cikin motar, sai ya samu kansa da shiga cikin wani yanayi. Kissing ɗinta da ya yi kwanakin baya ya shiga dawo mai brain ɗinsa. Take ya ji su a wata new world da bai taɓa jinsa ba. Jingina bayansa a jikin kujerar da ke zaune, haɗi da lumshe idanuwansa, yana jin wani feelings na saukar masa a jikinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sarina kuwa gaba ɗaya ta a takure take a cikin motar, ga zafin zazzaɓinta da yake sake hawa sakamakon sanyin AC da ke busa ta yana ratsa ta a kowane ƙofa na gashin jikinta, kasancewar ba mayafi a jikinta. Gaba ɗaya tunaninta ya tsaya akan ta ya za ta fara shiga mutane da irin wannan kayan da ya bayyana komai na jikinta. A hankali ta jingina da murfin motar haɗi da takurewa waje ɗaya. A hankali ya buɗe eyes ɗinsa da suka soma sauya launi daga fari zuwa ja. Jin direba ya tsaida motar alamun sun iso kenan. Kallonsa ya komar zuwa kan Sarina da ke takure waje ɗaya, cikin wani irin voice ya ce da ita, "Mu je." Cikin rashin ƙarfin jiki ta fito daga motar a hankali, yana gaba tana bin sa a baya, har sun kai ƙofar shiga hall ɗin ya tsaya haɗi da juyowa, ya kama hannunta suka jera zuwa cikin hall ɗin. Mutane ne a cikin hall ɗin cike yake, kowa ya sha ado cikin shigar alfarma, sannan kowa ka kalla yana ji da naira. Suna shigowa MC ya fara zuba take, hankalin mutanen wajen ya yi kansu. A razana Azina take kallon su, yayin da kowa ya saki baki yana kallon tsantsar haɗuwa da dacewar da suka yi da juna. Take masu ɗaukan hoto suka shiga aika musu hot, sai da suka kusa hawa high table sannan ya saka mata hannu. Take kuma suka raba hanya. Sarina ta yi gurin Sabira da ke cikin ayarin tarin mutane, shi kuwa Samir ya yi wajen Azina. Bai yi tunanin komai ba ya rungumo ta zuwa jikinsa. Take hall ɗin aka ɗau sowa, masu pictures kuma suka shiga ɗauka. Zuciyar Azina ce ta yi wani sanyi, take ta nemi ɓacin ranta ta rasa, domin wannan runguma da ta samu daga gare shi ya fi a bata kyautar miliyan 1. Cike da iyayi ta kama hannunsa suka zauna a kan kujerar da aka tanadar musu. Da matuƙar farin ciki Anisa ta rungume Sarina tana cewa, "Wow, my aunty, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Cikin sigar tsokara Sarina ta ture ta daga jikinta tana cewa, "Ai ni na yi fushi da ke, my Ani. Please ai man afuwa, ina exam ne shi yasa ko sweet sis." Anisa ta yi maganar tana kallon Sabira da fuskar take cike da farin ciki na ganin yadda Sarina da Samir suka jero a tare suka shigo cikin hall ɗin. "An miki afuwa, mu je mu zauna na baku wani hot story," Sabira ta yi magana tana kama hannun Sarina. Kan wasu haɗaɗɗun kujera suka je suka zauna, yayin da Sabira ke ba su labarin irin rawan da take so su yi a wajen dinner. Shagulgula ake ta gudanarwa, yayin da ƙawayen amarya suke filin dandamali suna ta turƙar rawa. An ci an sha an kuma yi ɓarin kuɗi, haka aka kira ango da amarya suka fito su yi rawa. Sosai Azina take rawar kamar ba amarya ba, har sai da abin ya taɓa zuciyar Samir, domin rawa take tsakaninta da Allah, ba ruwanta da tarin mutanen da ke kallonta, saɓanin wasu amaren da kunya ba ta barin su su yi rawa, wanda shi kuma irin hakan yake so. Amma sai gashi Azina ta zage sai rawanta take, yayin da jama'a ke mata liƙi. Shi kam dai kasa yin rawa yayi, domin dama shi rawa ba abu bane da yake burge shi. Ganin abin ba na ƙare ba ne ya sa shi komawa kan kujerarsa ya zauna, ya bar Hajiya Azi tana ta tiƙar rawa ita da ƙawayenta. Sai da suka gaji da kansu sannan kowace ta koma wajen zamanta. Nan fa MC ya buƙaci ƙannen ango su fito kan high table domin su yi rawa. Nan fa Sabira da Anisa suka dage akan cewa sai Sarina ta fito sun je, tare da cewa ai ita ma mata take a gurinsa.
Ganin sun nuna ɓacin ransu a gare ta ne ya sanya ta miƙewa, jiki a sanyaye ta bi su, domin har yanzu zazzaɓi bai gama sakinta ba. Tunda suka fara tafiya, idanun mutane ya dawo kansu, har suka hau kan high table. Wani cool music MC ya sakar musu, take su Anisa aka soma dansewa. Ganin Sarina na shirin basu kunya ne ya sanya Sabira kama hannayenta, haɗi da nuna mata yadda za ta yi rawar. Sam kasa yin rawar ta yi, sai ma sadda kanta ƙasa da ta yi, tana murmushi. Kafin wasu mintuna, tuni kan high table ɗin ya cika da haɗaɗɗun maza masu yi musu liƙi. Wani abin da ya ja hankalin kowa a wajen shine yadda Sharif da Adil da kuma wani guy suka kewaye Sarina suna zuba mata ruwan kuɗi. Duk da cewa ba rawa take ba, take wajen ya ɗau ihu da shewa, domin kuɗi suke zuba mata ba na wasa ba. Ai kuwa take MC ya zage ya hau wasa su dukansu. Gaba ɗaya ta ruɗe sakamakon ganinta da ta yi tsakiyar maza suna yi mata ruwan kuɗi. Kallonta ta komar kan Adil da fuskarsa ke ƙunshe da murmushi. Cikin sanyin ita ma ta mayar masa da murmushin. Wani baƙin ciki ne da masifaffen kishi ya kashe Samir da ke zaune ya ƙura musu ido tun ɗazun. Haƙiƙa ba ƙaramin da na sani yayi ba da ya bata kayan jikinta ta sanya, domin sai yanzu yake ganin bayyanuwar surar ta ƙarara, wanda hakan ya janyo maza suka yi cincirindo a kanta. Tabbas ransa ya yi matuƙar sosuwa da faruwar hakan. A hankali ta samu ta fice daga ƙawanyar da suka yi mata, domin zuwa yanzu jiwa take ji, gashi hayaniyar wajen ya yi nasarar haifar mata da headache. Nan ta shiga takawa a hankali da niyyar barin kan high table ɗin, sakamakon kanta da ya yi mata nauyi. By mistake ta yi missing one step wajen taka step ɗin wajen. Ai kuwa lu ta tafi za ta faɗi. Adil ya yi saurin yunƙurin sa hannunsa ya riƙe ta, ya riƙe nata hannun. Hakan da ya yi ne ya hana ta kaiwa ƙasa. Da sauri ya runtse idanuwansa da suka yi ja saboda tsananin ɓacin rai. Zuciyarsa na yi masa raɗaɗi. Ƙuna, tabbas da yana da iko da ya sanya takobi ya cire wa Adil hannu sakamakon kan hannunsa da ya yi zuwa jikinta. Da sauri Sabira da Anisa suka ƙaraso suka riƙe ta, suna tambayar ta me ya same ta. Jin jikinta da suka yi zafi raɗau ya sanya Sabira kama ta suka fice gaba ɗaya daga cikin hall ɗin. Kai tsaye motarsu suka nufa, Sabira ta kwantar da ita a gidan baya, yayin da Anisa ta yi wa motar key suka fice daga harabar tamfatsetsen hall ɗin. Gaba ɗaya rasa nutsuwarsa ya yi, yayin da duk wata fara'a ta yi ƙaura akan beautiful face ɗinsa. Take ya koma asalin Samir ɗinsa da baya son wargi. Duk wasu shagulgula da suka ci gaba da gudana, sam hankalinsa baya kai. Su Sabira kuwa kai tsaye hospital suka nufa. Dr. Haisam ne ya yi checking ɗin Sabira, haɗi da bata magunguna. Dr. Haisam ne ya yi checking ɗin Sarina, haɗi da bata magunguna. Daga nan suka rankaya zuwa gida. Kai tsaye part ɗin Samir ɗin suka yi da ita. Sai da suka tabbatar sun bata magani ta sha kafin suka yi mata Allah ya ƙara sauƙi, haɗi da kashe mata light globe ɗin ɗakin suka fice. Ba jimawa wani nauyayyen bacci ya nasarar ɗaukanta, domin cikin tablet ɗin da Dr. Haisam ya bata akwai mai sa bacci. Ƙarfe 11 daidai aka tashi daga ƙayataccen dinner da aka yi. An yi ɓarin kuɗi, naira da kaji da drink sun yi kuka a wajen domin an kashe su, an ci kuma an sha. Kasancewar Azina a gidan su Samir ɗin za ta zauna, ya sanya da suka tashi daga dinner kansu tsaye gidan su Samir ɗin suka nufa, ita da friends ɗinta. Abba ne ya ce su zauna a nan na ɗan wani lokaci, sai ya ga yanayin zaman nasu da juna kafin ya bar su su koma can asalin gidan Samir ɗin. Da fari ba haka Azina da Hajiya Sajida suka so ba, amma ganin Samir da mom ɗinsa ba su ce komai ba, ya sa su aminta da haka a bisa dolensu. A ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon wanda aka yi mata jeran kayan gado na alfarma, a cikinsa suka yi wa Azina masauki a ciki. Sai da suka sha hira da ƙawayenta sannan suka yi mata sallama. Da za su tafi ne, Zee ta ɗau wani magani a gora ta ba ma Azina, haɗi da ce mata ta tabbatar ta sha a yau ɗin, kafin suka yi mata sallama suka tafi. Aka bar amarya Azina ita kaɗai, domin dama daga yau bikin ya ƙare. Samir kuwa kai tsaye gidansa da ke Osokoro ya nufa, zuciyarsa cike da ƙuncin abin da ya faru. Ko abokanansa da suke mai Allah ya sanya alheri bai kula su ba, ganin yadda ransa yake a ɓace ya sanya su ƙyale shi, su ma kowa ya kama gabansa, don sun san in ransa ya ɓaci baya kula kowa. Abubuwan buƙatarsa ya ɗauka ya kuma ficewa daga gidan, kai tsaye family house ɗinsu ya nufa. Ko da ya isa gidan lokacin 11:30 PM, ba kowa a harabar gidan, baki duk sun gama tafiya. Haka falon nasa yake tsit, sai ƙaran AC da ke tashi. Bedroom ɗinsa ya shige, kayan jikinsa ya shiga ragewa, sannan ya fada toilet ya sakar ma kansa shower.
Ko da ya fito, long trouser jeans kaɗai ya sanya a jikinsa, haɗi da yin off ɗin duk wani light da ke ɗakin, sai sleep light kawai ya bari a kunne. Kan gadonsa na alfarma ya kwanta, yana mai sauke ajiyar zuciya. Azina da tuntuni ta ji shigowarsa, a cikin hanzari ta faɗa toilet ta yi wanka. Tana fitowa ta shirya kanta cikin wani sexy sleeping gown wanda iyakarsa cinyarta ne. Gaba ɗaya rigar net ne, hakan ya sanya ana ganin komai naka mararan. Marabarsa da tsirara kaɗan ne, domin ko hannun rigar ba ta da shi. Gashin dokinta da ya sha gyara ta saka shi a gadon bayanta, haɗi da feshe jikinta da wasu munafukan turaruka da mom ɗinta ta bata. Cikin yauƙi da yanga ta fice daga ɗakin nata, kanta tsaye ta nufi ɗakin Samir ɗin. Cikin sa'a ko tana murɗa handle ɗin ƙofar ta ji ta a buɗe, don haka da murnarta ta cusa kanta cikin ɗakin. Can ta hango shi saman gadonta, ya yi da ciki, a hankali ta shiga takawa zuwa gare shi. A hankali ta haye kan gadon, haɗi da sanya hannuwanta a tsakiyar bayansa, tana shafawa. Saurin juyowa ya don ya gane ma idanuwansa wa ke mai hakan. Karab idanuwansa ya sauka a kan na juna. Cikin sigar jan hankali ta matso gare shi, haɗi da sanya fuskar tausayi cikin kirsa ta ce, "Haba my dear, ya za ka bar ni ni kaɗai a ɗaki bayan ka san cewa yau ne first night ɗinmu?" A hankali ya ɗauke kansa daga gare ta. Bayan ya gama ƙarewa sexy gown ɗin da ke jikinta kallo, duk da ƙarfin da yanayin da yake ciki, bai sa ganin ta da ya hakan ya haifar masa da komai ba, dan shi bai ma san cewa haka take no sharp ba. Sayau, ganin ya yi shiru bai ce da ita komai ba ne ya sanya ta faɗawa jikinsa, haɗi da sanya hannunta ɗaya ta sakalo wuyansa, yayin da ɗayan hannuwan nata kuma ta ci gaba da shafa mai bayansa da shi. Sam ya kasa yunƙurin hana ta, sakamakon ƙamshin fitinannen turarenta da yake neman ruɗar da shi. Daɗin daɗawa kuma irin salon da take masa yana sa shi jin wani iri. Ganin da ta yi ya bata attention ɗinta ne ya sanya ta ƙara ƙaimi wajen ci gaba da abin da take yi. Sosai lallausar fatarsa ta ruɗar da ita. Ba ta san cewa Samir ɗin ya haɗu har haka ba, sai da ta ga zahirinsa. A hankali ya tura ta daga jikinsa, haɗi da sauka daga kan gadon, ya shiga bathroom, minti ƙalilan ya fito jikinsa da danshin ruwa, da alama alwala yayi, ba tare da ya kalle ta ba ya ce da ita, "Je ki alwala ki zo mu yi sallah." Wani kunci ne da ki zuciyar Azina, domin ba haka ta so ba. Ta so ne ya kusance ta kawai ba tare da ya ce su yi sallan ba. Because ita sallan ba wani damun ta yi ba. Haka ba don ranta ya so ba ta shiga bathroom ɗin, ta ɗauro alwala ta fito. Rigar da ke hannunsa ya miƙa mata ba tare da ya ce da ita ƙala ba. Sarai ta fahimci me yake nufi, don haka ta karɓa ta sanya ta, haɗi da sanya hijab ɗin da ya kuma miƙo mata. Nafila raka'a biyu suka yi kamar yadda aka koyar da mu a addinin Islama. Kanta ya kama ya shiga karanto mata addu'o'i yana tofa mata. Gyara zaman sa ya haɗi da cewa, "Farillan sallah da sunnoninsa da mustahabban sallah nawa ne? Da kuma farillan alwala da sunnoninsa da kuma mustahabbansa guda nawa ne?" A jere ya mata tambayar da ya sanya gabanta mugun faɗuwa. Sam bata zaci hakan daga gare shi ba ko kaɗan. Take kirjinta ya soma bugawa kamar wacce aka kama ta tana aikata babban laifi. Sam bata san amsan da za ta ba shi ba, domin bata san su ba dukkaninsu, saboda tunda take a rayuwarta bata taɓa shiga ajin Islamiyya ba. Dama akan boko ya tambaye ta, to da yanzun nan ta nuna mai ita ɗin girman New York ce. Ganin ta yi shiru ne ya sanya shi yin ɗan guntun murmushi da ya bayyana dimples ɗinsa. Ko kaɗan bai yi mamakin hakan ba, domin ba abin da bai sani ba game da ita. "Kin iya wankan tsarki?" Saurin ɗagowa ta ta kalle shi, jin ya sake jefo mata wata tambayar. Bakinta ta turo gaba haɗi da cewa, "Haba my dear, wannan kuma wasu kalan tambayoyi ne kake min? Yau fa first night ɗinmu ne, bai kamata a ce kana kawo abubuwan da za su yi mana shamaki da farin cikinmu ba." Sauran kallon ta yayi, cikin sanyin murya ya ce da ita, "Ba wai ina kawo abubuwan da za su katse farin cikinmu ba ne. No Azina, kin san fa rayuwar aure za mu yi da ke, kuma dole a cikin rayuwar aure ana buƙatar ilimi, hankali, nutsuwa da kuma haƙuri. In ba ki da ilimi, ta yaya za ki tarbiyyantar da 'ya'yanmu da za mu haifa? Ta yaya za ki koyar da su abubuwan da suka shige musu duhu? Ba ilimin boko kaɗai ake buƙata a zamantakewar aure ba, har da na Islama, domin shi ne kan gaba. Ya zama dole ki san ya ibadar ki take, domin ke ma ki gyara na 'ya'yan da za ki haifa nan gaba. Sannan kuma ya zama dole ki iya duk wasu abubuwa na rayuwa, domin zaman aure za ki yi ba zaman je ki na yi ka ba." Yana kaiwa nan a zancen sai miƙe daga zaunen da yake, haɗi da nufar firij ɗin da ke ɗakin, ya buɗe ya ciro kwalbar wine ɗinsa, haɗi da ɗaukan glass cup, ya koma bakin gado ya zauna. "Ashe kai ma ka yi sanin kake take sani."
Ya Allah! Ganin da ta ya ɗau kwalbar wine ɗinsa ne ya sanya ta sauke ajiyar zuciya, haɗi da yin wata munafukar dariya. A zuciyarta ta ce, "Ƙaryar banza, jibe shi sai ka ce ba yanzu ya gama yi min iya yinsa ba, amma gashi can shi ma yana aikata ba daidai ba." A hankali yake sipping wine ɗin, yayin da abubuwan da suka faru suke ƙoƙarin dawo mai cikin ƙwaƙwalwarsa. Take idanuwansa suka hasko masa a lokacin da Adil ya riƙe mata hannu. Saurin rintsa idanuwansa ya haɗi da ɗaga kwalbar wine ɗin ya soma tutulawa cikinsa. Sai da ya sha kusan rabi kafin ya yi wurgi da kwalban gefe, haɗi da dafe kansa da ke masa nauyi. Ganin haka ya sanya Azi cire duk wani kayan jikinta, ya zama daga ita sai pant. Cikin takunta na wayayyun 'yan mata ta ƙaraso gare shi, haɗi da kama hannayensa ta ja shi zuwa tsakiyar gado. Ɓangaren baiwar Allah Sarina, ko da na leƙa ta baccinta take cikin kwanciyar hankali. Sha ƙarfe 1 daidai. Samir ya fito daga cikin ɗakinsa, ransa a matuƙar ɓace, yayin da fuskarsa ta sauya daga fari zuwa ja. Da ƙarfi ya buɗe ɗakin da ke opposite da na Sarina, ya shige haɗi da banko ƙofar da ƙarfin gaske. Daidai lokacin da Azina ta fito daga ɗakin ita ma da sassarfa, amma ina, kafin ta cin masa ya rufe ƙofar. Cikin sauri ta juya ta nufi ɗakinta, hankalinta a matuƙar tashi. Yana shiga ya ƙarasa gaban mirrorn da ke manne jikin bangon ɗakin, haɗi da sanya hannuwansa ya ma mirrorn duka ɗaya, sai gashi ya tarwatse yayin da hannuwansa ya shiga zub da jini. "Why? Why? Me yasa hakan ta kasance da ni? I hate you. I really hate you, neighbor." Ya yi maganar cikin karaji ba tare da ya yi la'akari da cewa dare ne ba. Wani irin baƙin ciki yake ji da ƙunci a zuciyarsa, cike da ƙuna. Bai taɓa tunanin haka zai samu Azina ba. Sam bai san cewa wayewarta har ya kai haka ba. Bai san cewa tsananin wayewarta zai sa ta jefa rayuwarta a halaka ba. Hankali a matuƙar tashi Azina ta lalubo wayarta, haɗi da shiga call list, ta lalubo lambar Hajiya Sajida, haɗi da dialing lambar. Hajiya Sajida da ke bacci ƙarar wayarta ya tashe ta, a matuƙar tsorace take kallon sunan Azina da ke yawo akan screen ɗin wayar. Da ƙyar ta iya sa hannunta ta yi picking call ɗin. Ai kuwa tana karawa a kunnenta Azina ta fashe da kuka, tana cewa, "Mommy, na shiga uku, aikin Boka Madi bai yi ba, Samir ya gane cewa ni ba budurwa ba ce." Sauran sakowa daga kan gadon da take ta yi, cike da tashin hankali ta ce, "Mai kike so ki ce, Azi? Boka Madi ya yaudare ni kenan ko me?" Ta yi magana cike da shakkun abin da Azin ta ce. "Wallahi Mommy, Samir ya gane cewa ni ba virgin ba ce, ya zan yi Mommy? Ya yi tsananin fushi, ina cikin matsala." Azi ta yi magana cike da damuwa. "Shikenan, kwantar da hankalinki, gobe da asuba zan sammako wajen zuwa gurin Boka Madi. Tabbas ba zai ci min kuɗina a banza na ƙyale shi ba, shi kuma Samir ɗin zan yi maganinsa." Hajiya Sajida ta faɗa cike da ɓacin rai. Jin haka ya sanya Azina kashe kiran, haɗi da cilla wayar ta kan bed, ta shiga Safa da Marwa, zuciyarta cike fal da tsoron gamuwarsu ta biyu da Samir. Take ta shiga neman mafita da za ta samu don kare kanta, duk da ta san cewa mai afkuwar ta riga ta afku. Ɓangaren Samir kuwa ko rintsawa bai yi ba a daren, sosai yake jin wani irin kunci a cikin zuciyarsa. Hakika Azina ta yaudare shi tunda ta iya bawa da kanta ga wani. Ƙwarai shi namiji ne mai son wayayyar mace, amma ba wayewa irin ta Azina ba, wacce za ta zubar da mutuncinta. Wani tsana yake ji a zuciyarsa na 'yan mata wanda suka yi banzan wayewa irin ta Azina. Yana zaune har aka kira sallar asuba. Toilet ya shiga yayi wanka, haɗi da ɗauro alola, ya fice daga gidan baki ɗaya, zuciyarsa cike da haushi da takaici. 7 a.m. daidai ta gama shiryawa cikin uniform ɗinta da koyaushe suke matuƙar yi mata kyau. School bag ɗinta ta rataye a kafaɗarta na dama, haɗi da sa kai ta fice daga ɗakin. Duk da cewa ba wai tana jin ƙarfin jikinta ba ne har yanzu, amma sam ba ta so ta yi missing school ɗinta. Bilkisu, wacce ake kira da Bili, ita ce sabuwar ƙawar da Sarina ta yi a makaranta. Bayan ita kuma ba ta sake yarda ta yi wata ƙawar ba, domin abin da ta fahimta shine kaf student ɗin makarantar 'ya'yan masu faɗa a ji ne. To saboda me za ta yi mu'amala da su, ita da take ba 'yar kowa ba, sannan matsayinta bai kai nasu ba, domin ba za ta taɓa mantawa da ita ɗin wace ce ba. Kada ki ɓoye min damuwarki Sarina, domin tamkar 'yar uwata na ɗauke ki, amma tabbas ni na san kina cikin damuwa a 'yan kwanakin nan. Please kada ki ɓoye min damuwarki. Bili ta yi magana tana mai nuna tsananin kulawarta ga Sarina. Ajiyar zuciya Sarina ta sauke, hakika ta aminta da Bili sosai, domin a zaman su da suka yi ta fahimci Bilin mutum ce mai sauƙin kai, kuma dukiyar mahaifinta Bai sa ta ɗau duniya da girma ba kamar yadda sauran 'yan matan makarantar suka ɗauka. Shi yasa take jin daɗin abota da Bilin. Tabbas tana da buƙatar sanarwa wani labarinta, ko da zai bata shawara mai kyau da
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.